الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين؟ فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddara kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke na tafsiri, wadda yau dai darasinmu na shida kenan daga fara karatun zuwa yau. Kuma jiya mun fara karatu ne cikin Suratul Balad, inda muka karanta ayoyi guda huɗu na farko, inda Allah Maɗaukakin sarki ya rantsuwa da Makka don nuna girmanta da muhimmancinta. Sannan ya rantsuwan yake bisa kasancewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana mazaunin wannan wurin. An muka yi bayanin cewa lalle ɗaukakan guri yana da alaƙa da ɗaukakan mutane da suke ciki. Daga Allah ya rantse da mahaifi da abin da mahaifin ya haifa, shine Annabi Adamu da zuriyarsa. Allah ya ce lalle shi mutum ya zama cikin wahala, wanda muka yi bayanin nau'o'i daban-daban na wahala da ɗan adam yake samun kansa tun yana ciki zuwa a haife shi, ya rayu har zuwa ga mutuwarsa. To insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya a jiya. Sai Allah ya ce, a yi hasabu, shi wannan mutum wanda ya kasance ya kangare, wanda ya kasance mara rabo, zato yake Allah ya ƙudira alaihi ahadun, babu wanda zai zama yana da iko a kansa. Ma'ana shi mutum da yake ga yana da wadata ko kuma yana da ƙarfi ya yi abin da yake so, duk a tunaninsa yana zaton cewa babu wani ne da zai samu iko a kansa. Ma'ana ai akwai, a duniya ma akwai, da lallai mun koma kuma ga Allah shi. Ai ma'ana ai zunnu haza shakiyu, shin yanzu wannan shaqiyi alfajirin wanda ya fajirce, ma'ana wanda yake bin Allah, almuktaru wanda ya rudu bi quwwatihi da karfinsa, imma da ƙarfin tattalin arziki ko kuma da ƙarfi na jiki, yana ga zai iya yin abin da ya ga dama. Tunani yake yi annallaha ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki la ya qadiru, ba zai samu iko a dai a kansa ba, li shiddati, saboda karfinsa, wa quwwatihi, da kuma ƙarfin da duk ma'ana ɗaya ne.
Wannan istifhami ne kamar na taubiki, ma'ana na zargi, ma'ana kar ya renar wa kansa, kar ya Ubangiji da ya halicce ka kuma za ka waye gari ka ce Allah ya fi ƙarfin ka. Ma'ana duk abin da kake ji da shi fa, to lalle wanda ya halicce ka ko ya fi ka iko. To idan zaton ka cewa babu wani wanda, ma'ana Allah ba zai zama yana da iko a kanka ba saboda ƙarfi da kake da shi na tattalin arziki ko kuma tattalin ƙarfi na gangan jiki, in kana wannan zaton, ma'ana kai watsi da zaton, hakan ba haka ba ne. Ma'ana lalle Allah yana da iko. Kana mufassiruna, masu tafsiri suka ce, nazalat, wannan ayan ta sauka fi Ubay, shine Ashad, fi Abi Ashad bin Kaldata, wani ne da ake kiransa Abil Ashad bin Kalda. Kana shadidan, ya zamanto mai ƙarfi ne, mugtarran bi quwwatihi, kuma ya ruɗu da wannan ƙarfin da yake da shi na gangan jiki. Wato saboda tsananin karfinsa ya kai matsayin da ana shimfiɗa fata, ma'ana wa kana yafsudu lahul adima, za a shimfiɗa fata aljilda, fayada sai fayudi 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 a sai a sanya ta fayuda a kai, sai sanya ta taka da maihi a ƙarƙashin duga-dugansa, ma'ana sai shimfiɗa wato fata sai ya hau kai. Wa yaqulu, sai shi, man azalanni an, duk wanda ya gusar da ni akan wannan, falahu kaza, zan bashi kaza. Ma'ana saboda sabon ƙarfin da ƙarfi da yake da shi, in aka shimfiɗa masa fata ya hau kai, sai shi duk wanda ya iya kauda ni akan wannan fatar zan bashi kaza. Fajazabahu asharatun, mutum 10 za su zo suna jansa don su kauda shi daga wannan ɗin. Fayanka ɗin kaɗa'an, shi wannan fata sai zai dinga yankewa yanki yanki, amma ba za su iya kauda shi daga inda yake ba. Wala ta zallu kada ma duga dugansa ba za su kushe akan wannan ba. Ko a can bayan mu ma mukan samu mutane da za ka mutum a cika buhu da ƙasa ya ɗaga, ko kuwa sa abubuwa dai da dama, ko kuma ya tsaya shi a ɗaga shi, babu wanda zai iya. To shi wannan sabon karfinsa ya kai matsayin da idan aka shimfiɗa wannan fatar ya hau, sai shi to duk wanda zai iya kawo da shi akan wannan to zai ba shi kaza. To mutane za su kai kaman 10 su ta jaje, wannan ya ja ta nan, wannan ya ja ta nan, amma kafafunsa ba su barin inda suke, sai dai wannan kirgin da aka tsaye yake kai ita ne za ta dinga yayyankewa. Saboda haka kaga a zatonsa shi zai ga yana da ƙarfi, alhali ƙarfin Allah ko ba haka ba ne. Domin a wannan yanayin da yake cikin bacci kawai zai zo, yana nan yana sai shi ga ya faɗi. An tambayi wani malami, shin menene yafi iska ƙarfi? Saboda iska shine guguwan da in ya taso za ka ga yana kaɗawa yana rusa abubuwa, ya rusa wannan, ya ɗaga wannan, ya tumɓuke wannan. Sai ake tambaya shin akwai abin da ya fi iska ƙarfi? Ya ce lallai ko akwai. Aka ce to menene wannan? Ya ce shine bacci. Domin yadda iskar nan yake tumɓuke abubuwa, za ka ga mutum kuma yana tsaye, in ba dai ta masifa ba ce ta zo, sai ka ga yana nan yana tsaye shi, amma in bacci ne ya zo mutum yana tsaye sai ka ga ya faɗi, bai san lokacin da ya faɗi ba. Saboda haka shi Allah yana da hanyoyi da zai kama mutum da dama. Za ka iya zuwa asibiti ka samu wani yana kan gado an zo gaishe shi, sai ka ɗauka ‘yan uwansa da suke jinyar nashi su ne marasa lafiya. Domin za ka gan shi gashi na ƙaƙƙarfa a kan gado yana zaune ko kuma yana kwance, sai ka ga wani ɗan uwansa kuma yana nan a bushe a wannan guri. Sai ka fara tunanin ma waye ne mara lafiya cikinsu. Wani lokaci an yi wasu ‘yan uwa guda biyu da suka yi rashin lafiya a lokaci daban-daban, amma dukkansu kuma ƙarfafa ne. Wannan ya zo ya kwanta a gado ya yi sati, bayan sati aka sallame shi, sai ga wani kuma ya sake zuwa shi ma ya kwanta, akwai wani kuma a gefensu yana ta lura da yanayinsu, in ka gansu ba za ka ɗauka cewa marasa lafiya ba ne. To sai ke tambaya wani ce, wayannan ga 'ya'yan gwamna ne? Ma'ana kowa a kumbure ya zo. Ina ga Alhaji Lawan kan ya san da ke ba zai manta da shi ba. Sai ake tambaya wayannan kan 'ya'yan gwamna ne? Wato abin da nake nuna mana shine duk yadda kake ji da karfinka da wani abu, ciwon yasa sai Allah ya jarabci mutum sai ya hana shi motsi. To shine wannan bawa Allah yana ganin babu mai iyawa, sai yake zaton cewa babu wani mai ƙarfi kuma da zai iya masa wani abu. Wa ma'anar aya, ayzunnu hadal qawi, yanzu shi wannan mai ƙarfin, almaridin mai jiji da kai, almustada'ibul lil mu'minina, wanda yake ganin raunin mu'minai, Annahu lan yaqdiru ala intiqami minhum ahadun, yanzu yana ga babu wani wanda yake da iko ya masa hukuma ko kuma ya azabtar da shi. Ma'ana dai akwai, shine ba Allah, shi Allah zai iya yi, kuma bai fi ƙarfin Allah ba. So duk abin da kake ji da shi a bayan kasa, ina ga dai ba za ku shi wannan ba a yanzu kam. Ka zo ka siya mutane su kasa ɗaga ka, to ka san cewa wannan ƙarfin Allah ne ya baka. Lokaci ɗaya kuma zai ishi wannan ƙarfin ya raba ka da shi, ka zama kai ba komai ba ne. Haka kuma ƙarfin tattalin arziki, Allah zai iya baka tattalin arziki ya zama babu wani wanda yake da abin da kake da shi a wani zamani, amma yanayi yana iya juyawa. Wata rana sai dai a dinga nuna ka ana cewa wani fada yana da kaza. Duk mai hankalin cikinmu, kamar da muke ba da misali a kullum, idan da za ka shiga kasuwan Jalingo a yau, sannan ka tuna shekara 20 baya, kaɗan ne za ka samu waɗanda suke wancan lokacin suna nan a yanzu. Yawancinsu yanzu ba san inda suke ba, suna nan a raye, amma kuma Allah ya karɓi abin da ya ba su ya ba wani. Shi yasa shi abun yana hannunka yau, gobe kuma yana hannun wani. Wannan kar ya ɗaga maka hankali, kar ya zama to kuma ya saka ɗagawa. To shi wannan da yake ga yana da ƙarfi, ya kulu yana cewa a halaktu malan lubada, na sarrafar da dukiya mai yawa, na shiyar da dukiya mai yawa, na yi amfani da dukiya mai yawa gurin cewa na hana annabi shi gaba da wa'azi. An ya kulu hazal kafir, shi wannan kafirin yana cewa anfaqtu, na shi da malan dukiya kasiran mai yawa fi adawati Muhammadi, ga adawa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda a yanzu haka idan ka tashi yin wani aikin alheri ko kuma ka tashi yin wani aikin alheri, sai ka samu akwai wasu kuma ba wannan aikin alheri suke so ba. Saboda haka za su yi amfani da dukiyoyinsu, za su yi amfani da ƙarfi da suke da shi na iko na su ga wannan abin bai tabbata ba. A tunaninsu su suna ga babu wanda zai kama su. Ai ma'ana ya kulu yana faɗi fakhran, don alfahari, wa mubahatan, da jiji da kai, alal mu'minina, ga mu'minai, cewa mu ce kaza ko ku ce kaza, ai ba zai taɓa yiwuwa ba, mu ne fa muke riƙe da mulki, saboda haka babu wanda ya sai kau da mu. To ai baka tunanin cewa wanda yake kan mulkin wata rana da can ba shi ne ba, wata rana kuma zai zama ai ba shi ba ne. Wannan kawai ba ishi mutane ishara da ayoyi ba. Yana wannan alfahari din, yana cewa an faktu malan kasiran, mun kashe fa dukiya mai yawa, mun biya ejen ɗinmu 20,000 20,000, za mu iya biyan supervisor 30,000 30,000, za mu iya biyan wa'annan 50,000 50,000, ko kuma da bai wuce ma ejen ba su 3,000 3,000 ba, me za ku iya yi? Kaga akwai duk wannan irin tunanin, ai mutane suna alfahari da irin wannan, amma ba a lura da cewa da yawa wanda zai kashe fiye da hakan, ana nan ana fama da zaɓen sai ya mutu shi. To ya za a yi wannan lokaci kuma? Ina ƙarfin nashi, ina dukiyar nashi? Domin duk abin da yake da shi ba zai hana shi mutuwa ba. Mukan ba da misali da wani abin da ya taɓa faruwa a Kogi State. Lokaci da aka yi wani zaɓe, ana ƙirga kuri'u, ɗan takara ya mutu. A tsarin mulki an ce gabanin primaries in ɗan takara ya mutu za a iya substituting ko za a iya canjawa kafin zaɓe. Idan bayan an sanar da zaɓe ya mutu, mataimakinsa zai hau. Amma ba a tuna cewa zai iya mutuwa a lokacin da ake ƙirga zaɓe ba. Gashi an gama zaɓe, ana ƙirga kuri'a sai ya mutu. Wannan kuma tunanin mai tunani bai taɓa zuwa hakan zai faru ba. Sai mutane suka faɗa a cikin hayaniya, kafin daga baya dai aka yi amfani da wata hikima irin na ɗan adam aka sama wa abin maslaha. Kaga a tunani a lokacin shi bai taɓa tunanin zai mutu ba. Saboda haka kar ka tuna wannan a rayuwarka. Allah zai iya ɗaukan ka a lokacin da yake so. Wa arada, yana nufin bizalika, da wannan ma anfaqahu, abin da shi da shi, yana nufin riya'an, don riya, wa sum'atan, da neman suna. Wa ubbira, an fassara anil infaki, ga shiyarwa ɗin nan, bil ihlaki, da hallakarwa, domin ba shiyarwa na alheri ba ne, shi yasa aka ce ya hallakar da dukiyarsa. A nan yana nuna kenan duk lokaci da ka sarrafa dukiyarka ba a hanyar alheri ba, to wannan baya zamantowa shiyarwa. Sai dai abin da ke kansa shine ka hallakar da dukiyar. Duk abin da ka hallakar kuma ya zama mai asara. Lokacin da ka shiyar nan ne ake samun lada. Saboda haka dukiya da aka yi amfani da shi ta hanyar alheri, wannan ne ake masa amfani da kalmar infaq. Amma dukiya da aka yi amfani da shi ta hanyar sharri, shi wannan kuma na cewa hallakarwa ne aka wa dukiyar. Izharan, don bayyanawa, li adamil iktirasi, ga rashin ainihin yawansa.
Wa annahu, cewa shi, lan yaf'al zalika, bai aikata wannan ba, raja'an naf'i, don tsammanin wani amfani, tunda ko babu wani amfani sakamako, dama bukatan su yanzu ne, saboda haka ai babu magana kuma abin ya yawaita. Baka annahu, kashe shi, ja'ala mala, ya sanya dukiya, alqasira, mai yawa, amma kuma ya samar da shi daƙen, ya tozartar da dukiyan, ya halakar da dukiyan. Wakila ya kulu zalika, yana faɗin wannan, izharan, don bayyanawa, li shiddati adawatihi, saboda sanani ko girman adawansa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce, aya hasabu, zato yake shi wannan wanda ya wannan al'amarin, Allah ya rahu ahadu, babu ɗaya da yake ganin sa, ma'ana yana ganin cewa Allah baya ganin sa. In muka duba cikin hadisi na biyu inda aka tambayi Annabi, akhbirni anil ihsan, sanar da ni menene ihsan. Yace an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa, idan ma baka ganin Allah, shi kan Allah ai yana ke ganin ka. Shi yasa kuma ya ce ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, domin duk inda kai fa samu kanka Allah yana nan, kuma Allah yana ganin ka, kuma ya san me kake yi. Saboda haka shi wannan wai zato yake yi babu mai ganin sa, ma'ana yana zato Allah baya ganin sa. A Allah yana ganin sa. Ai ayazunnu, yana zato, annan Allah ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki, lan yarahu, baya ganin sa, hina kana yunfiku, lokacin da yake hallakar da dukiyarsa nan a hanyar barna. Waya zunnu, yana zato, anna amalahu, ayyukansa, ta kufi, tana ɓuya, ala rabbil ibadi, ga ubangijin talikai. Shi ko Allah ai baya duba surar jiki, Allah baya duba waye danginka, Allah baya duba me kake da shi. Abinda Allah ke dubawa shine me? Zuciya. Zukatanku su ne taskokin Ubangijinku. Ya sa lokaci da Usama bin Zaid ya kashe wani wadda a fagen fama, bayan ya faɗi kalmar shahada, ya ce wa Annabi karya yake yi. Annabi ya ce masa, ka kashe shi yana furta kalmar shahada? Ya ce Annabi karya yake. Annabi ce, ka saga zuciyarsa ka ga abin da ke shiki? Kaga shi ba zai gani ba, amma shi Allah yana gani. To ubangijin da zai ga abin da ke cikin zuciya, abin da mahainciyar ido ta ha'inta ta ɓoye, to shi wannan ubangijin kana ga akwai abin da zai ɓoye gare shi? Ma'ana babu. Duk inda kake, duk abin da za ka yi, ka tabbatar don Allah kake yi, kuma ka yi don Allah, sai ka samu ladarsa. Duk inda ka samu kanka kuma, kar ka tuna cewa yau ina guri kaza, in na saba wa Ubangiji ba zai ganni ba. A'a, shi Ubangiji yana gani ka, babu abin da zai ɓoye gare shi, zai gani. Laisa al'amru kama yazunnu, ya ce al'amarin bai kasance kamar yadda yake zato ba. Bal inna Allah, shi Allah, raqibun, makiyayi ne, mai kiwo ne, mutli'un alaikum, mai sinkayowa ga duk abin da mutum yake yi. Sayas'aluhu yawmal qiyama, kuma da sannu zai tambaye shi ranar tashin kiyama. Wa yajazihi alaihi, kuma ya saka masa abin da ya aikata. Summa zakarahu ta'ala, sannan sai Allah ya tunatar da shi bi ni'amihi, da ni'imominsa, alaihi, gare shi, ya atabira, don yi izina. Bayan Allah ya ce shi yana tinkaho yayi kaza, yana zaton ba wanda zai samu iko a kansa, yana ga ya sarrafa dukiyarsa, a'a, yana ga babu wanda zai ganci. Allah ya ce to ya tuna fa cewa akwai wasu al'amura da Allah ya masa wanda duk abin da ya mallaka a duniyar nan ba zai iya sama masa wannan ba. Ya yi masa wannan kuma saboda ya izina, ya lura, wa yadda iza, ya wa'azantu. Allah ya ce, alam naj'al lahu aynai, shin ba mu sanya masa idanu guda biyu ba? Wayannan idanu biyu nawa muka bayar aka ba mu su? Me yasa kullum ko muke ƙoƙari mu kare kar wani abu ya samu wannan idanu guda biyu? Duk mutumin da ya rasa ɗayan idanun nan ko dukkan idanun guda biyu nan, duk dukiyar da ya mallaka a duniya, kana ga akwai wani idon da za a je a siyo a sa masa ya masa aikin da wayannan idanun suke? Idan ma tunanin ado ake, da ya shigo cikin mutane za a ganci bambara kawai. Yanan ido wannan ya samu mutum, in aka je akan kare zai wuya kuma ya koma yadda yake da, kuma sai ka kashe kuɗi a maka. To shi Allah nawa ka bashi ya baka wannan idanun naka? Babu. Kuma ka ga abu da su, fassara abu da su. To Allah ya ce ba mu muka bashi idanu ba ne? Ai alam naj'al lahu aynaini, shin ba mu sanya masa idanu guda biyu ba ne? Yusiru bihi ma, da yake kallo da su.
Wanda shi yasa ma yake ganin cewa yana da kaza, yana tinkaho. Walisanan, harshe, ai walisanan, mun sanya masa harshe, yantiqu bihi, da yake furci da shi. Yanzu wannan harshen namu da za a yanke shi, akwai wani abin da zai sa ya yi replacing ɗinsa ya mana aikin da yake yi? Harshen nan fa da shi ne in ka ɗanɗani abu, idan mai tsami ne za ka ji tsami, idan mai zaki ne za ka ji mai zaki, idan mai ɗashi ne za ka ji mai ɗashi. Wannan yadda za ka ɗanɗana ka fahimtar nan baiwa ce ta Ubangiji. Akwai wani kuma Allah ya yi shi ga harshen, duk abin duniyar nan da zai saka ba zai iya ganewa ba. To kai da ya baka wannan kake iya ganewa, kake iya magana. Shin nawa ka ba wa Allah ya maka wannan ɗin, ya dasa maka wannan ɗin? Kana ga duniyar na ko wanda zai baka wannan? Babu. Yace to tinkahon da yake wannan harshen kawai in an cire masa sai da zai yi. Tinkahon da yake nan harshen na nan sai a hana harshen magana, kuma ya zama bai maganan ba, kuma ba wanda ya sai sa yayi magana. To don menene zai alfahari da wannan? Baya izina da wannan. Fa yu'abbiru, ya bayyana, amma fi damira, ya fassara abin da ke ga zuciyarsa, ma'ana duk abin da ya tuna zuciya, harshen kuma sai ya fitar da shi, sai ya bayyana wa mutane. Ai akwai yiwuwan mutum ya zo gare ka, idan baka furta masa abin da ke zuciyarka ba ta bakin harshe, zai san abin da ke zuciyar naka? Ba shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zuciya ta yi wasu wasi a kai, ta yi taraddudi a kai, ta yi tunani a kai, akan abubuwa guda uku ɗin nan da yake cewa inna la tajawaza li an ummati ɗin nan, Allah ya yafe wa al'umma na. Akwai mantuwa, sai kawo magana kuma ta haddasa bihi anfusuhum, abin da rai ya furta amma harshe bai furta shi ba. Saboda haka harshe shine dalili, shine jagora, shine yake bayyana abin da ke cikin zuciya. Idan babu wannan ba zai yi ba. Washe fataini, aka sa leɓɓa ko guda biyu masu taimakawa harshe. A yi haɗari yanzu nan dalili ya sa rabin abin nan, wannan leɓe ya zama babu shi, in ka shigo sai ka zama wani kala daban. Ko babu abin da a duniyan nan za a zo a sa maka ya zauna daidai da wannan ainihin leɓe da ainihin Ubangiji ya saka maka. Nawa ka ba wa Allah ya baka? To nan Allah yana tambayansa ne, amma mu ma yana tunatar da mu mu fahimci wannan. Allah fa shi ya ba mu idanu da muke kallo da su. Saboda haka idanun nan mu yi amfani da su a hanya da ya dace. Allah shi ya ba mu harshen nan da muke magana da shi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya faɗi alheri ko kuma ya yi shiru. Haka kuma Allah shi ya ba mu leɓɓa, a shafataini, leɓɓa guda biyu, ya duki kuma ala fammihi, da yake rufe bakinsa da su. Su ne suka zama su kamar abin nan ƙofa na rufe baki, babu kuma wani abin da zai rufe shi banda wannan. Wa yasta'inu bihima, yana neman taimako da su, alal akali ga shi, wa shurbin da sha, wa nafkin da busa, wa gairi zalika da wani wannan. Kana kazib yuridu, yana nufi, anna ni'mal lahi, ni'imomin Allah, ala abdihi, ga bawansa, mutazahiratun, a bayyane suke, suna taimakekeniya, kuma kowanne ne akwai amfani da yake. Ido zai ga maka abu yayi kyau, sai ka ɗanɗana ka ji akwai daɗi ne. Lebe kuma zai taimaka gurin rufe shi, kana cizawa yana rufuwa. Ku dubi ƙwayan ido ɗin nan, ƙwayan ido, wani ƙwayan idonsa zai iya motsa shi ta inda yake so. Za ka iya karkatar da shi nan, ka karkatar da shi can, ka yi sama da shi, ka yi ƙasa da shi. Wani kuma wallahi ba zai yiwu ba. Wani ga idanun suna nan amma ba su gani. Wani kuma in ka ga idanun ga su nan ƴan ƙanana, amma abin da yake gani mai manyan idanun baya gani. Duk waɗannan ni'imomi ne na Ubangiji wanda babu abin da muka bayar fa Allah ya ba mu. Me ya kamata mu masa? Shine mu bi shi, shine kuma riban waɗannan abubuwa gare mu. Wa yukarriruhu bima kai wa yukarriruhu, yana tabbatar masa biya da ita, kai yashkuru, don ya gode masa. Saboda haka alfahari da ƙarfi da dukiya, akwai abin da an kusa maka, duk abin da ka mallaka dukiyar nan ba zai maka ba. Wa hadainahu najdaini, sannan muka shiryar da shi ga tafarku guda biyu, ai wa bayyana lahu, muka bayyana masa tariqai khairi wal sharri, hanyoyi guda biyu na alheri da kuma sharri, sai zaɓi wanda zai bi. Wal huda, da shiriya, wal dalalin, da ɓata, ya zaɓi wanda yake so, ga shiriya ga kuma ɓata. Liyasluka, don ya shiga tariqa Na arziki sai ya samu arziki din. Wa yastaniba, ya nisanci dariƙar shakawati, hanyar nan na rashin rabo, saboda ya samu mai aljanna. Kala Ibn Mas'ud, annajdaini alkhairi wa sharri, yana nufin alheri da sharri. Allah ya shirya da mu ga tafarki, imma mu zamanto masu godiya gare shi mu samu sakamako mai kyau, ko kuma mu zamanto masu butulci da wannan ni'imomi da ya mana, sai azaba ko zai same mu. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa, abin da kuma muka kure a halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.